Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 26. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dama kina raye ni? Sai ya zube a ƙasa yana jan numfashi. Waye wannan mutumin da ya min shamaki da ganin matata? Mijin da nake son aura mata ne idan ka ba da shaidar sakin. Baki buɗe yake kallon Adda Sima, jikinsa ya ɗauki rawa. Adda, me nake ji haka? Shin ana aure akan aure? In ka sake ta, shi za ta aura, abin da na ce kenan. Ko ba gane Hausa ba? Adda, har yanzu ban gane ba. Shin dama kin shirya hakan ne? Shine aka ce min ta ɓace? Ba tsare da tambayoyi nake buƙata ba. Takardar sakin Abida shine muradina. Dama na kusa zuwa Yola kan maganar sai ga ka zo. Don haka baka barin gidan nan sai ka ba wa baby shaidar rabuwar ku, kuma rabuwa ta har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau wace baƙar rana ce ta riske ni? Adda, ki yi wa Allah ki daina ambaton sakin nan. Ina son matata, ita ma tana so na. Ni dai ki taimake ni, ki warware min sarƙaƙiyar da nake ciki. Shin ta yaya hakan ya faru? Komai son da kake mata Mahmud, dole ne ku rabu, domin ta gama zaman uba zama prison, alhalin tana da gata. Mahaifiyarka azzaluma ce, ta cutar min da ƙanwa, cuta mara iyaka. Da haka yanzu komai ya zo ƙarshe, ba za ta koma gidanka ba, balle ta sake fuskantar wuyar rayuwa. Hawaye yake sharewa, wasu na zubowa, ruwa da iska ba mai raba shi da wani. Ya ambata a cikin ransa, tashi ka zauna da kyau mu yi magana da fahimta. Tashi ya zauna saman kushin ya sunkuyar da kai, saboda duk yadda ya so ganin hawayen sun daina fita ya kasa. Mahmud, ina son ka bani takardar sakin Abida ta lalama. Idan kuma ka fi son mu je gaban alƙali ne, to shikenan, na san ba za ka so tonuwar asirin mahaifiyarka ba. Adda, me laifina? Tunda ban taɓa Adda, me laifina? Tunda ban taɓa ɓata mata rai ba da son zuciyata ba sai bisa kuskure. Kuma aiko mahaliccin baya hukunta wanda laifin wani, wanda shi ya aikata. Zancen ka gaskiya ne, amma ni sai ka sakar min kanwa tunda ba hanta da jini kuke ba. Zancen ka gaskiya ne, amma ni sai ka sakar min kanwa tunda ba hanta da jini kuke ba. Kai ko haka kuke, sai na karkaɗe jinin an rabu. Please Adda, kada ki jagoranci raba sunnar ma'aiki bisa rashin bincike. Mahmud, wani bincike kake so na yi bayan wanda na gani da idona da kuma wanda aka sanar min? Hatta kasafin da ta yi mata na tana tara maza a gidanka na samu labari, shiru ne domin na ga bata son laifin mahaifiyarka saboda ƙaunar da take maka. Amma wannan karan ko mutuwa za a yi, amma wannan karan ko mutuwa za ta yi sai kun rabu. Ka ji ma na faɗa ma. Ya salam, Allahumma ajirni fi. Hannun da ta ɗaga masa ya hana shi ƙarasawa a fili. Akul ka danganta rabuwarku da masifa. In kin ji babban musifa ita ce kuwa. Ya ambata a cikin ransa. Nakin ta yi a bakin ƙofar da su Abida ke ciki. Abdulnasir na buɗe mata ta shiga. Abida na zaune a ƙasa tana kuka har numfashinta ya soma wuyar sauka. Za ki kashe kanki akan namiji ko baby? Ina fighting domin ƙwatar miki yanci kina neman zuba min ƙasa a ido? To shikenan, tashi ki bi shi tunda haka kike so. A'a Adda, ki yi haƙuri, na daina. Ta magana da ƙyar. Amsar Mubajjal ta yi a hannun Abdulnasir ta fice biyo bayan ta. Abida ta kuma sakin kuka, ta rarrafa ta ɗora kai a gefen gado ta ci gaba da kuka cike da tausayin kansu. Mahmud yaron yake bi da kallo cikin rashin fahimta. Ɗanka ne, sunan mahaifinka ya ce. Adda, wani ta haihu? Ga shaida nan a hannunka, kuma ka gode wa Abdulnasir domin shi ne ya taimake ta ya taho da ita Abuja ta yi wa asibitinsu. Tana masa bayani tare da nuna masa Abdulnasir da ke tsaye. Kallo ɗaya ya masa ya kau da kai. Na gode, Allah ya biya ka da alkhairi. Amma ina son ka fita hanyar matata idan har taimakon da kai mata domin Allah ne. Ashe baka da mutunci ban sani ba Mahmud? Miƙewa ya saɓa da yaron ya doshi ɗakin da Abida ke ciki. Da sauri Abdul Nasir ya sha gabansa. Mari ya zabga masa cikin fushi ya nuna shi. Abdul kake kowa? Na rantse da Allah zan ɗauki babban mataki a kanka. Shin taimako hauka ne? Da za ka iya shige wa mata aure har da neman yi wa mijinta shamaki da ita? To ina dab da nuna maka waye Mahmud in dai akan matata ne. Baki saki Abdul Nasir ke dubansa. Ganin zai shige ya fusgo shi ya sauke mishi mari tare da shaƙe masa wuya. Ganin haka boy Mujabbal ya ƙwala ihu. A guje Abida ta fito ganin yadda Abdul Nasir yake son kashe mata miji, yasa ta rungume Mahmud ta baya tana wani kalar kuka. Hakan ya karya zuciyar Abdul Nasir ya saki wuyan Mahmud tare da barin wurin. Addasima wacce take kallon al'ajabi tare da mamakin ƙarfin halin Mahmud, ta yi saurin a fusace ta janye Abida ta zabga mata mari. Ko alamun ta ji zafi bata nuna ma.
Sai ma rungume Adda dai tana magana wanda baya fita saboda asmanta ya taso. Numfashinta baya sauka a cikinta. Na shiga uku. Wallahi Mahmud, in ƙanwata ta mutu. Na shiga uku. Wallahi Mahmud, idan ƙanwata ta mutu kai ne sila. Wannan zuwan naka shine bakan zuwa don ban yi farin ciki da shi ba. Adda, kai ta ɗakin su Munirat na duba ta. Ba za ka taɓa min mata ba. Wani kallo Abdul Nasir ya auna masa ya isa gaban Adda Sima. Cikin sassarfa ya ɗaga Abida wacce ba ta gane komai zuwa lokacin. Janyo shi Mahmud ya yi ya kokai masa naushi ya yi baya kaɗan ya rage Mubajjal bai ya baya kaɗan ya rage Mubajjal bai kubce masa ba. Kafin ya kuma kamo shi har ya shige da ita ɗakin ya kulle da ki. Adda Sima ce ta miƙa masa Facebook da yaron ajiye a gida domin laruran Abida. Ka tsayawa Mahmud ya fice compound saboda yaronsa wanda ke ta tsala kuka. Su Munirat ne suka dawo daga Islamiyya ta amso shi, shi kuma ya zauna saman benci ya sunkuyar da kai. Jin kansa yake yi tamkar zai rabe biyu. Sai da aka kira magariba sannan ya tashi ya nufi masallaci. Bayan an idar da sallar isha'i ya fito ya tsaye. Bayan an idar da sallar isha'i ya fito ya tsaye ya rasa abin da ke masa daɗi. Sai da dare ya yi sosai sannan ya bar wurin. Masaukinsa ya koma, daren bai samu bacci ba. Yana idar da sallar asubahi ya nufo gidan sai ya kasa shiga. A gabansa Abdulnasir ya iso ya shige. Har rana ta ɗaga bai samu ƙwarin gwiwar shiga gidan ba. Yana nan tsaye a bakin gate sai ga mijin Adda Sima ya fito. Mahmud bai lura da fitowarsa ba sai da ya ji maganar sa da shi. Taho mu shiga ciki, kada ka sanya wa kanka damuwa, ai aure ya fi gaban wasa. Alhaji, ku yi haƙuri, ba laifina ba ne, Umma ce. Ya isa Mahmud, ni dama na yi maka uzuri, sannan ka gode wa Allah matarka tana son ka. Amma ina roƙonka in ta koma kada ka sake bari mahaifiyarka ta kuma musguna mata. Domin idan hakan ya kuma faruwa, wallahi sai na raba ka da maman Nera. Domin idan hakan ya kuma faruwa, wallahi mai raba ka da maman Nera sai Allah. Don ko yanzu da ƙyar ta yadda za ta koma kuma bisa sharaɗin da za ta sanar maka. Da haka sai ka kiyaye. Na gode Alhaji, Allah ya ƙara girma. Amin. Shi kuma Dr. Amin. Shi kuma Dr. Abdul na sanar masa ya taka shari'a. Abin da ya bai kyauta ba. Duk da taimako yayi, amma da ya nemi amincewarka tunda kai ne ke iko da ita. Da haka komai ya wuce sai ku yafi juna. Tunda za a bani matata, wannan ba komai ba ne, na yafe masa. Very good. Shi sa na ce wa madam kada ta raba ƙaunar da ba mu san ta ina ta ƙullu ba. Murmushi Mahmud yayi ne da sanin suka shigo falon. Ido ya sauke kan Mubajjal wanda ke bacci jikin Adda Sima. Gaban da ya isa ya rusuna. Adda, ki yi haƙuri. Insha Allah abin da kike tunani ba zai faru ba. Yanzu haka da sabon gidana za mu sauka. Hakan yayi, amma ka sani duk ranar da na kuma samun labarin mahaifiyarka ta taka zuwa gidan da sunan ciwo bebi mutunci, auren ku rababbe ne. Duk ranar da ta sake dukanta ko ta turo wasu su tsorata ta, wallahi sai na raba auren kuma in yi shari'a da ita tunda ba ta da mutunci. Insha Allah makamancin hakan ba zai faru ba Adda. Allah ya baku zaman lafiya. Amin, godiya nake. Ya waiwaya inda Abdul Nasir yake ya dafa hannunsa da ke saman tebul. Ɗan uwa, afuwan zafin zuciya ne. Amma hakika na gode maka don ban da abin biyan ka sai addu'a. Ba komai, ni ma forgive me. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin. Cikin mintoci suka koma kamar ba su ba. Mijin Adda Sima ya ja su zuwa falonsa. A nan ya kuma yi musu nasiha, a ƙarshe ya ce ya ba ma Abdul Nasir Munirat in yana son ta ya shirya nan da watanni 3 a sha biki. Kunya ya hana Abdul Nasir magana. Sai Mahmud ne ya yi godiya. Ita kanta Adda Sima ta yi farin ciki jin karamcin da mijinta ya yi. Abida ta fi kowa murna domin ta ce wannan lamari ita aka yi wa. Saboda a kullum abin da za ta saka wa Abdul Nasir shi take tunani. Domin ya yi mata alkhairan da baki ba zai iya godiya ba. Ko a iya kula da yaronta ya tsaya abin a jinjina masa ne, balle har da ita kanta. Komai dare idan ciwon ta ya motsa zai zo, wanda mafi yawanci motsawan nasa duk tarin damuwa da take sanyawa a ranta ne na son ganin mijinta. Da zarar ta yi kuka numfashinta zai soma wuya fita. Mahmud fa hutun da ya ɗauka na sati 2 a gidan Adda Sima ya nemi ƙare shi. Ganin rashin kunyar nasu ya soma fin ƙarfinta, ta kora su Abida sai tura baki take. Eh, ku tafi can ku ƙarata don ba za a yi wa mai boy ƙanwa a gidana ba. Eh, ku tafi can ku ƙarata don ba za a yi wa my boy ƙanwa a gidana ba. Wayyo Adda, Allah ke yarda da ni ban yi komai ba. Only hira muke yi fa. Amma kika fassara shi da wani siga? Kada ki raina min wayo baby. Kulle ido tai tana dariya. Bace min da gani, ga Munira can na haɗa miki kayanki. Ga Munira can na haɗa miki kayanki. Ki duba kada ta miki shirme. To, ta amsa tare da barin wurin.
Baby manya, ko Munira ta wuce ki ce mata biki komai ba. Ina yaba haƙurin da Mahmud yake yi miki. Ba don haka ba, da ko mutuwa zaki ba ki koma gidansa. Adda, ba za ki da kin sanin maido min da matata ba. Zan kare martabarta. Zan nuna mata halarci fiye da wanda ta yi min. Allah ya baka iko. Amin. Ku tsaya a Jimeta, Hajiya na son ganin ka. To, dama mun yi da ita a can zan bar ka ta samu sati ɗaya. To, dama mun yi da ita a can zan bar ta ta samu sati ɗaya. Hakan yayi sauran dangi da ba su samu zuwa ganin ta ba sai su ganta. Ita ma hakan ta ce, madalla. Sun fito Abida na sharan ƙwalla wanda Antasima Sun fito Abida na sharan ƙwalla wanda Antasima ta kira da na munafurci. Abdulnasir ya iso cikin girmamawa suka gaisa da Mahmud domin yanzu ya zama surukinsa. Kusa da Abida ya tsaya yana jan cheek ɗin Mubajjal yana ɓangala masa dariya. I will miss you, my boy. Mamanka ta ce ƙanwa take son yi ma. Bata duba yarintarka ba domin tsabar cin zali. Kada ka damu, da mun yi aure da Anti Nira zan dawo da kai gidana in ya so su cinye junansu ba ruwana. Kawai da fuska ta domin dogon zancen ya bata kunya. Allah madam, ki ji tsoron Allah, kada ki je ki janyo wa yaro na magana. Wai dakta, hala ka manta ni surukanka ne? Wai dakta, hala ka manta ni surukinka ne? Oh, afuwan momi, Allah ya sauke ku lafiya, sai na zo ganin yaro na. Amin, mun gode sosai da kulawa, ba komai. Dan Allah dakta, nutsuwar da na kayi ya ɗore. Kaga ba jimawa za ka zama baba, ba za ka so a yi wa naka haka ba. Insha Allah na yi tuba na haƙiƙa, ki ci gaba da yi min addu'a. Wannan wajib ne. Thank you, you are welcome. Sai magariba suka iso Jimeta. Tarban da suka samu abin baya cewa komai. Abida na manne jikin Hajiya ta tsinkayi muryar Umaima. Tashi dai a hanzarci suka rungume juna. Wato sai da kika zo ko? Ba zan yi haƙurin jiran sai wani satin sannan in ganki ba. Na gode Umaima da ƙauna. Sosai nake alfahari da shi. Ba komai anti, kin cancanci fiye da haka. Sun ba wa kowa sha'awa duk da zuri'a na jin haushin ummansu. Amma darajar ɗiyoyinta ya shafe kaso 80 cikin 100. Misalin 10 na dare kowa ya nemi makwancinsa. Kiran Mahmud ya shigo wayarta. Ki kawo min ruwan zafi zan sha Lipton. Kai Hubbi, yaushe ka soma shan Lipton da dare bani da labari? In kin kawo zaki ji yadda na soma. Sakkowa ta daga saman gadonta tana gyara igiyar nata wa yatsunta. Kicin ta shiga ta haɗa komai har da ɗiban masa dambun nama. Ta fice zuwa side ɗin yayanta Dr. Nasir wanda bai da nisa da side ɗin Hajiyarsu. A falo ta same su, Yasir na aiki a system. Mahmud kuma na kwance saman cushion. Ganinta Dr. Yasir ya miƙe ya dubi Mahmud. Zan duba patient a clinic, wataƙila zan kai ƙarfe 2 kafin in dawo. So in ka tashi ka kulle min ƙofa, ina da key. Ok, Allah ya taimaka, a gaida masu jikin za su je. Yaya ya kalle ta cikin kulawa. Ya dai bebin Adda? Ba komai. Dama zan ce ka dawo lafiya ne. Murmushi ya fice. Kallon Mahmud ta yi wanda ke sauke murmushi. Hubbi, me hakan ke nufi? Me aka yi? Ba komai. Ga Lipton ɗin nan zan koma kada Mubajjal ya tashi. Tasowa ya yi ta ta soma ja baya. Sai ya soma yin dariya. Ta juya za ta gudu ya kamo ta. Haba honey, kada mu yi haka da ke mana. Ki rana na a gidan Adda, a nan ma ki ce a'a. Don Allah Hubbi ka bar zancen nan, kada wani ya jiyo ka sa na ji kunya. O haka ne? To bari a ji kunyar mai dalili tunda haka ke so. Hubbi, ban fa sanar da kowa fitowa ta ba, kada yaro ya tashi neman abincinsa. Well done, kin yi farar dabara kam da baki sanar ba. A yanzu zan gama, ba zan kai awa ɗaya ba. Wayyo Hubbi, ka bari mana. Allah honey zan saɓa miki. Ko kin san wuya da nake sha duk idan na tuno ki? Ni da ka bar ni in kuma kada Hajiya ta fahimci rashin kunyar da nai. Shikenan hujjarki da yaro na kada ya tashi. Sai me kuma? Shiru tai ya saki murmushi. Ya riƙe hannunta gam yana goga ƙafarsa a nata. Mahmud namijin duniya bai ƙyale Abida ba sai 12 saura. Duk yadda ya so ta yi wanka ƙi ta yi. Shi ya rako ta har bakin falo sannan ya koma. Tana shiga kukan Mubajjal ya yi mata maraba. Hajiya da Umaima ke ta kai kawo da shi amma ya ƙi yin shiru. Tsaye ta a bakin ƙofa cike da jin kunya kanta a ƙasa. Za ki shigo ki shige bayi ki wanke dattin nan kafin ki bashi abincinsa ko ku kallon mu za ki tsaya yi mai idon rashin kunya? Da gudu ta faɗa bathroom. Tsaki Hajiya ta ja ta fice ta bar Umaima na ci gaba da jijjiga boy. Umaima ya jima yana kuka ko? Eh, zai kai 30 minutes. Shigowar Hajiya kenan ke ma kika shigo. Kai Hubbi ya gama bani kunya wallahi. Ke kika ja ai. Ba za ki gane ba Umaima, lamarin Hubbi ya fi ƙarfi na. Dariya sosai Umaima ke domin ita lamarin su burge ta yake. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Kafin da nake cewa assalamu alaikum.